Salamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mon Qibla FM. Me ke faruwa duniya? Za mu yi magana game da sha'anin zabe na kasar Ghana wanda za a yi wannan shekara 2024. Za mu yi shi da sauri-sauri, zan highlight wani key issues ne, sannan yi magana kaɗan game da very latest development, abin da ke faruwa daga Ghana. Gabani mu proceed, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Kan wannan site akwai shirye-shirye mu, akwai number mu da ake dauka a kira Qibla FM. Duk lokacin da muke shirin, kana da wani contribution, you welcome to call in straight away. Mu je Ghana. Kamar da kuka sani, wannan shekaran ga shekaran takara ne cikin kasar mu United States of America. An yi zabe, Ghana kuma an yi zabe. Amma na Ghana na yau, mutane, thousands of mutane sun fito, Ghanaians suna cikin tsakiyan gari suna demonstration, suna zanga-zangan. Suka ce kaman wai sun gan kaman wato Electoral Commission nan ko commission suna wani take wani moves da zai hana a yi adalci. Su wake wannan maganan nan? Mutanen NDC. Mutanen NDC ke wannan magana. Sun fito in their thousands suna demonstration, suka ce wai maza maza a duba list of voters nan, ya so a gyara, domin sun lura kamar listin da za a yi wannan zabe 2024 nan da shi presidential musamman nan, wai akwai aikin da ya kamata yi, a yi audit, a duba sunayen nan sun dace, sannan a ci gaba a je a yaki da shi. In ba haka ba, election nan ya kawo gadama, ya kawo gadama. To, a cikin manyan NDC da suka yi magana akwai wato ina ce director su kenan, wanda kiran shi Boahen. Boahen ya yi magana, ya ce wai Buama, Omane Boamah, doctor, director of elections na NDC, ya ce wai sun lura sun gan kamar cikin listin voters nan akwai kusan 50,000 sunayen fatalwa ciki. Na farko kenan, 50,000 fatalwa suna cikin listin nan. Na biyu, akwai wasu mutane kuma da yake sun register su vote, amma da aka finalize listing nan, shi aka cire sunayensu ciki, aka cire sunayensu ciki. Da aka cire sunayensu cikin kuma, shi aka replace da wasu sunayen da yake su ba wanda aka register na kenan ba. Shi yasa wasu sun zo election day, za su yi zabe, za su jefa kuriya, shi a ce musu ba sunayensu kan listing nan. Wai sun ga wannan alaman nan. To, in ji yan NPP suka ce wai no, wannan magana duka an gama, an finalize listing nan, su suna goyon bayan Electoral Commission nan. Wai sun finalize zaben nan, wani a ce wai a zuwa wani audit at this time, sauran kamar watanni 3 a ji zabe, wai ba ta lokaci ne da resources ne. Ya kamata a doki kuɗin nan da resources nan a prepare for election 2024, amma kada ji a bata wani lokaci a yi wani wato auditing. NDC suka ce wai ba su suka ce a yi auditing ba, Ghanaians ne, kuma suna so United Nations ta shiga gaba a yi wannan auditing nan. Wai ita na neutral body ne, in United Nations ta shiga ta yi auditing nan, sun yarda kamar komai ya daidai ne, amma Electoral Commission nan ta reject, ta reject. To, shekaran jiya ko wani bawan Allah da ya yi mini magana daga Qibla FM. Ghanaian ne, yana base daga Japan. Ya je Ghana recently, za shi ya register vote. To, da ya je Ghana, gaskiya da ya zo, gashi nan musulmi ne, zai zo register, shi aka deny shi, aka ce ba bari ya register vote, aka kore shi domin ya gwada kamar shi zai zabe shi mutumin NDC ne. Shi aka kore shi. Da ya kore shi, shi wani ya ba shi shawara, ya ce ka koma, in ka komo ka ce musu kamar kai za ka jefa mai NPP. In ka faɗi musu haka nan, sun baka dama ka register. Wai ya koma wurin ne, zo ce musu kamar shi NPP ne, shi yasa a bari ya register. Daga nan sai suka register shi. Nan wannan da wannan kuma ce wai wannan alama ne kaman ana deny wasu dama su register su vote, wasu kuma ana ba su dama su register su vote. Suka ce wai shi ya ce wai ya NPP, Suna deny irin shi da mutane da dama. Su ya NPP kuma sun ce ba su deny kowa, suna nan ne for equality and justice. Amma wanda ka ga deny shi, takardun shi ne bai prepare ya zo da shi yadda aka bukaci ba. To wannan kamar da na muku magana, quick magana ne. Mun dawo nan kan Cable FM mu zo mu cikakken bayani, amma akwai need a duba in an yayi wannan auditing, a yi auditing nan, domin yau Ghana ta yi zafi. Ba jefa ma kuriyun kenan ba, ba vote ba, amma thousands of mutanen da suka fito nan. Imagine election day, wanga thousands of mutane sun je wurin jefa kuri'un nan, aka deny su, aka ce wai ba a bar su vote. Bi ma'ana za su yawo cikin gari ne, su gari ya soma zafi da sauransu. Shi yasa both NDC da NPP ya kamata su support EC kuma ta agree to wannan need na a yi wannan auditing na. Da auditing na, abin da za yi ne kawai za a duba mutanen da suka je suka register da su ke kan listing nan. Shine in aka verify kamar su ne, an gama. Amma in ka ce wai kai baka so a verify, baka so a jayi wannan auditing na, abin da yake bi dace ba cire, wanda ke da kyau a bar shi, an ce kaman kana ga kama abin nan zai amfanar da kai ne, shi yasa baka so a yi wannan auditing na. Ku stay tuned, mun dawo a kan Cable FM mu zo mu ci gaba da wannan update. Wannan wani quick one da mun dawo. Trust me, mun zo mu decode muku so much more. Suna na Fuad Umar, na ce muku salam.